يسبق البرق إذا ما لطفا. ظاهر اللطف لدى الخلق وكم يلطف الله بلطف في خفا، واقف بالباب يا من لطفه أمن القلب الذي قد وجفا.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
واقف بالباب يا من لطفه أمن القلب الذي قد وجفا، راجيا الغفران والعفو الذي يشمل الكل إذا الرب عفا.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
هفوات مني أبعدت وأرى القلب.
Malam Hussein. Yi hankuri, wayanda kuke tare da mu yanzu, muna son ku yi sharing video insha Allah. Wa alaikum assalam, Faruk.
وأغثني يا غياث.
Amin wa iyyakum, Malam Nuruddin, tare da kai, kai ma Allah ya maka jin kai duniya da lahira, mu duka mu baki ɗaya.
يسبق البرق إذا ما لطفا.
Insha Allah, cikin minti 3 za mu soma wannan in Allah ya yarda. Saboda shi wanda kuke tare da mu, yi ƙoƙari ku yi sharing wannan karatu insha Allah ga wayanda yake ya samu duka mu ci amfanin shi insha Allah.
يا رؤوف غير ما رأفا.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
يا خبير كن لطيفا دائما، واصرف السوء بلطف صرفا. كل من يدعوك يا رب الورى، راجيا للخير نال التحفا.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
Faruk, yi hankuri mun kare ka kira ni, Faruk.
أدرك معشرا وقفوا بالباب في من وقفا، خالق الشيء بكن في قوله كن فيأتي لم يكن مختلفا.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالعون ربي واهدنا سبل الخير كما.
Jama'a, ku bani minti 1, yi hankuri.
واقض ما في النفس من حاجاتنا، قاضي الحاجة رب عرفا.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
رب ندعوك بما تعلمه، بدعاء إنني عبد له معترف، غفر الذنب إلهي وعفا.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
لا أرى التكدير في ساحته، حسبي الله وكيلا وكفى. يرحم المذنب باستغفاره، وعفو عن عبيد قد عفا.
Alaikum assalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، صلاة وتسليما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku ‘yan uwa musulmai, na farko muna gode ma Ubangijin Allah Jalla Subhana. Mun tabbatar mun shaida ba wani sarki wanda ya kamata da gaskiya ga bauta da gaskiya kuma bayan Allah. Haka nan muka tabbatar cewa Annabi Muhammad annabinsa ne, bawansa ne, kuma manzonsa ne. Ta haka muna neman tsira da amincinsa su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabunsu wurin tada wannan addini har zuwa ran tashin alkiyama. Bayan haka nan, ya ku bayan Allah, yau Ubangijin Allah sake dawowa da mu. Za ku ga mun ce bayani za mu yi da wannan kasida wanda muka ga yana da muhimmanci ƙwarai, domin waƙa ne wanda wannan malami a Sheikh As-Salih Al-Ja'fari, wannan babban malami ya shirya, ya yi amfani da ɗaya cikin sunannakin Ubangijin Allah wanda yake Al-Latif. Sunan Ubangijin Allah Al-Latifin ga shine mai tausayi ko kuwa mai tausayawa. To da wannan suna ne wannan malami ya shirya wannan waƙa duka baki ɗaya. Ba da ɓatawar lokaci ba, za mu yi wannan addu'a ne. In muna bayani gwargwadon iyawanmu, kana sauraren mu ko kina sauraren mu, dole ne ya kamata irin ka cewa amin. Ubangijin Allah sai ya amshi addu'an mu duka baki ɗaya. To kamar da muka saba da al'adarmu, za mu buga wakan ɗaya bayan ɗaya, mu rinƙa yin fassara gwargwadon iyawanmu insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah amshi ibadanmu.
سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
Malam ya ce, kamar yadda muka gaya muku da sunan Al-Latif, malam ya ɗauki wannan waƙa duka da shi. Ya ce, ya sari al-lutfi, ya man lutfuhu, yasbiqul barqa iza ma latafa. Allahu Akbar. Ya ce, ya sari al-lutfi, ya kai wanda yake mai gaugawan tausayawa, ma'ana Allah kenan. Ya kai mai saurin tausayawa, ya man lutufuhu, ya kai wanda yake tausayawanka, yasbiqul barqa idza ma latafa. Kai ne Allah wanda yake idan za ka yi ma mutum tausayi, to tausayin nan naka yana riga walƙiya ma zuwa ga wanda yake za ka mai tausayi. Allahu Akbar. Allah, in za ka yi mutum jinya, wato jin kai, ko in za ka tausaya ma mutum, to saurin tausayawan Ubangijin Allah ga wanda Allah zai ji tausayinsa, to ya fi wato walƙiya, abin da Turawa suke ce ma lightning. To wannan jin kai da tausayawan Ubangijin Allah in zai zo ga mutum, to wannan walƙiyar da kuke ganin nan ma bai kusa da shi, bai kai shi ma sauri ba. To Allah, muna roƙonka kai muna tausayawa, ka jin kanmu da gaugawa, ya kai Ubangijin Allah. Jama'a ku ce amin. يسبق البرق إذا ما لطفا.
ظاهر اللطف لدى الخلق وكم يلطف الله بلطف في خفا، واقف لطفه أمن القلب الذي قد وجفا.
Malam ya ce, zahirin lutfi ladal khalqi wa kam. Malam ya ce, so nawa ne kowannenmu ya duba a jikinsa, a rayuwansa, daga sama har ƙasa, za ka ga tausaya wanda Ubangijin Allah ya maka. She malam ya ce, ladal khalqi, zuwa ga halittun Ubangijin Allah, so nawa ne zahirin lutfi za ka gani idan ka zamna kai duba jikinka kai tunane, za ka ga gaskiya Ubangijin Allah ya tausaya mini. Wa kam, malam ya ce, so nawa ne yaltufullahu bi lutfin fi khafa, so nawa Ubangijin Allah ya muna wani tausayawa, ya muna wani jin kai, amma fil khafa, a ɓoye, wanda yake ba ma gani. Ya kai bawan Allah, wani tausayawan da Ubangijin Allah ya maka, wani jin kan da Ubangijin Allah ya maka, bayyane ne, amma wa kam, so nawa jin kai da Ubangijin Allah ya maka, rahaman da Allah ya maka bai yi ma wani ba, rahaman da Allah ya miki bai yi ma wani ba. Yaltufullahu bi lutfin fi khafa, Allah ya yi wani jin kan, Allah ya yi wani tausayawan fi khafa, a ɓoye, wanda yake baka san shi ba a cikin jikinka, sai in ka yi ciwo za ka san akwai wani tausayawa da jin kan da Ubangijin Allah ya maka a ɓoye wanda yake baka san shi ba. To Allah mun roƙe ka, ka yi muna jin kai, ka tausaya muna a fili ko a ɓoye. Wa iyyakum ya shaykhana. Wannan shine abin da malam ke nufi. Mun gaya muku da sunan Ubangijin Allah Al-Latif shine wannan mawaki ya ɗauki yawan ga addu'a duka da shi. To Allah muna roƙonka ka tausaya muna. Malam ya ci gaba ya ce, waqifun bil babi ya man lutfuhu ammana al-qalb alladhi qad wajafa. Malam ya ce, waqifun bil babi, ga munan muna tsaye bakin kofanka ya kai Ubangijin Allah, ya man lutufuhu, ya kai wanda yake tausayawanka, ammanal qalba, da yake mun yi miƙa wuya zuwa gare ka cewa ya kai ne mai tausayawa, to wannan ammanal qalba ya amintar da zuciyanmu, ya kwantar mana da hankali a zuciyanmu, allazi qad wajafa, zuciya wanda yake ya bushe, da muka dogara ga Ubangijin Allah, mun ka tuna da Ubangijin Allah, mun ka roki Ubangijin Allah tausayawansa, sai Ubangijin Allah ammanal kalba, sai Ubangijin Allah ya amintar da zuciyanmu. Allah mun roƙe ka, ka tausaya muna zahiran wa batinan. Na'am. Man lutfuhu yasbiqu al-barqa idza ma latafa.
واقف بالباب يا من لطفه أمن القلب الذي قد وجفا، راجيا الغفران والعفو الذي يشمل الكل إذا الرب عفا.
Allahu akbar. Malam ya ce,
القلب الذي قد وجفا.
Malam ya ce, Malam ya ce, waƙifin bilbabi ya man lutufuhu. Malam ya maimaita wancan layi da ya magana kai, ya ce waƙifin bilbabi ya man lutufuhu, Allah ga munan tsaye bakin kofanka, ya kai wanda yake tausayawanka, amman alqalba allazi qad wajafa, wanda yake ya amintar da, ya sa natsuwa a cikin zuciya, wanda yake allazi qad wajafa, haƙiƙan wannan zuciyan ya bushe ya ƙyarƙyashe. To Allah da muka dogara gare ka, mun ka zo bakin ƙofanka, to gashi nan Allah ka amintar da zuciyarmu, ka kwantar da hankalinmu, kuma ka natsar da mu. Malam ya ci gaba ya ce, wa iyyakum ya shaykhan al-fadil. Kamar malam mun tambaye malam ne me yake nufi, sai malam ya ce to ubangijin Allah abin da muke tsaye bakin kofanka muna nema shine rajiyal ghufrani wal afwi allazi. Yace ubangijin Allah mu da muke tsaye bakin kofanka ba komi muke ƙauna ba, rajiyal ghufrani, muna masu ƙaunan gafaranka ne ya kai Allah, wal afwi allazi, da kuma rangwaminka Wanda yake yashmalul kulla, wanda yake jin kanka da gafaranka da rangwaminka duka da tausayawanka, yana wato jama'a kowa, yana hada kowa. Idan rabbu afa, a lokacin da ubangijin Allah in ya tashi yin jin kai, in ya tashi yin gafara, in ya tashi kuma yin tausayawa, idan aka yi hadari, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, idan aka yi hadari in ya sauko, yana yashmilul kulla, yana kafiri na samun albarkan shi, mumini ma na samun albarkan shi. To wannan ubangijin Allah shine wanda yake muke roƙon tausayawanka, ya kai al-latif, Allah mai tausayawa. Allahu akbar.
راجيا الغفران والعفو الذي يشمل الكل إذا الرب عفا.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
Malam ya ce wannan, idan kuka ga malam ya yi waƙan, amsa wanda suke yi shine, abin da suke faɗi shine, ya kai ya sari al-lutufi, ya kai mai gaugawa, ubangiji kenan wurin tausayawa, ya man lutufuhu, ya wanda yake tausayawanka ya kai ubangijin Allah, yasbiqul barqa, yana riga wato kafin kyaftawa da gani. In Allah ya tashi tausaya maka, Allah ya tausaya maka min lutufihi, daga tausayawansa. To Allah muna roƙonka ka tausaya muna. Na'am.
هفوات الذنب مني أبعدت وأرى القلب ببعد أسرفا، فأجرني يا مجير لم تزل وأغثني يا غياث الضعفاء.
Malam ya ce hafawatu zambi, ai bi ma'ana zallatu zamb. Ya ce hafawatu zambi minni ab'adat, ya ce abinda zai kawo in yi zamiya. Subhanallah, alhamdulillah. Malam Abu Shababa, ya hankuri, kira Mr. Jamal ka gaya mai ina program, ya daina kira na. Wa fika barak ya shekana. Malam ya ce hafawatu zambi minni abadat. Malam ya ce duk abin da zai kawo ya sa mini zamiyan shaidan in fada ma zunubi, minni, wanda yake daga gare ni ne, abadat, ta yi nisa ga bari na. Bi ma'ana zamiyan shaidan yana nisa ga bari na. Wa aral qalba bi bu'din asrafa, amma ni ne nike ganin zuciyana maimakon waton ta yi nisan nan, a'a, ita ke bin waton zunubin nan. Allahu akbar. Abinda malam ke nufi kenan, shi laifi yana nisa, Allah ya ce kada mu yi kusa da shi. To shin malam yake itirafi cewa abinda zai kawo zamiya na in fada ma wani laifi tana nisa da ni, amma ni ne zuciyana ta ki bari, ta ki nisanta ga barin zunubi. She malam ya ci gaba ya ce fa'ajirni ya mujiru lam tazal. Allah ka wato ka tsare ni, ka kiyaye ni, ya kai wanda yake mai tsarewa mai kiyayewa, kuma lam tazal, kai ne Allah wanda yake baka gushe ba kana tsare duk wani bawanka. Yace wa aghithni, yace malam ka kuma sake, ubangijin Allah ka sake tsare ni, ka taimake ni, ya giyasa du'afa, ya kai ubangijin Allah wanda yake kake taimako, wanda yake kake tausayawa ma raunannu. Allahu akbar.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
وجنين البطن لطف عمه من لطيف غيره ما لطفا، أنزل العفو وسامح خالقي.
Allahu akbar.
يا رؤوف غيره ما رأفا.
Malam ya ce wajaninul batni, jariri da ke cikin mahaifa, lutufun ammahu, ya ce wani waton tausayawa ne da jin kai Na Al-Latif, na daga wurin Ubangijin Allah mai jin kai, wanda yake ammahu, wanda yake shi ma ya shafe shi. Min latifin, daga wurin Ubangijin Allah mai tausayawa, gairuhu ma latafa, kuma bayan Allah ba mai tausayi irin Ubangijin Allah. Allahu akbar. Ka duba, malam na jan hankalinmu ne mu zo inda ɗiya ke kwanci a cikin mahaifan na mace. Malam ya ce to inda janinul batni, jaririn da ke cikin ciki, jin lutufun ammahu, jin kai ne da tausayawa na Ubangijin Allah shine ya kai gare shi, ya shafe shi. Daga ina? Min latifin, na daga mai tausayawa mai jin kai shine Allah, gairuhu ma latafa, kuma bayan Allah ba wani mai tausayawa, ba wanda yake zai tausaya maka ya kai bawan Allah ko bawiyan Allah irin Ubangijin Allah. To Allah muna roƙonka ya Latif, ya kai mai tausayawa Allah, ka tausaya muna, kai muna jin kai. Mala ya ci gaba ya ce anzilil afwa wa samih khaliqi, ya ce ya kai Ubangijin Allah, ka sauko muna da rangwaminka, wa samih, Ubangijin Allah ka kuma yi muna gafara, ka yi muna rangwami, khaliqi, ya kai Ubangijina ko kuwa ya kai Ubangijinmu. Ya ce ya ra'ufun, ya kai Ubangijin Allah, kai ne mai jin kai, gairuhu ma ra'afa, kuma bayan Ubangijin Allah ba wani mai jin kai irin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ar-ra'uf, shine ar-rahman, shine ar-rahim, shine al-latif. To Ubangijin Allah mun roƙe ka, ka tausaya muna, Allah ka jin kanmu. An ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangijin Allah ya ce masa ya kai masoyina, in kana so in sanya jin kan bayina a hannunka. Sai manzon Allah ya ce a'a Allah bana so, idan jin kan na hannunka shine ya fifiye gani, li'annaka ra'ufur rahim, don Ubangijin Allah kai ne fiyayyen masu jin kai, kai ne fiyayyen masu kuma tausayawa. To Allah ya tausaya muna ya jin kanmu. Na'am.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
Wannan amshi kenan masu amsawa suke amsawa, shine ya sari al-lutufi, ya kai mai gaugawa cikin tausayawa, ya man lutufuhu yasbiqul barqa idza ma latafa, ya kai wanda yake jin kanka da tausayawanka in zai zo yana zuwa ne fiye ga sauri, fiye ga kiftawa da gani. To Allah mun roƙe ka, ka tausaya muna, muna buƙatar tausayawanka, Allah ka tausaya muna.
يا خبير كن لطيفا دائما.
Allahu akbar.
واصرف السوء بلطف صرفا، كل من يدعوك يا رب الورى راجيا للخير نال التحفا.
Malam ya ce, ya khaira, ya khabirun, kun latifan da'iman. Ya ce, ya kai Ubangijin Allah, wanda yake za ka ba mu labari duk aikin da muke aikatawa a fili da a ɓoye, alkhabir kenan, a tashin alkiyama. Kun latifan da'iman, ya kai Ubangijin Allah, muna roƙonka ka zamo mai tausaya muna da'iman kowane lokaci. Wasrifin su'a, Allah mun roƙe ka duk wani cuta da ɓanna da jarabta, Allah ka kauda shi ga barinmu bilutufin surifa, Allah ka kauda shi da tausayawanka ya kai Ubangijin Allah jalla subhana. Malam ya ce, kullu man yad'uka ya rabbal wara, ya Ubangijin Allah, ga kowa, kowa na kiranka, kowa ya tashi Allah, in an yi sujada Allah, in an yi rukuyi Allah, ya rabbal wara, ya kai Ubangijin talikai baki ɗaya, rajiyan, ba komi ake addu'a zuwa gare ka, ake tsaye bakin kofanka ake buƙata ba, sai dai mai lil khairi nalat tuhafa, sai dai Ubangijin Allah alherinka ake buƙata, wanda yake idan ka bayar baya gushewa. Kuma mutum in Allah ya taimake ka, Allah ya tausaya maka, ya baka matsayi, ya baka ilimi, ya baka sarauta, to ka sani ba yanda za a yi wannan wato matsayin nan da ke ya fito ga Allah wurin tausayawansa, ba yanda za a yi ya gushe a gare ka. To Allah mun roƙe ka, ka tausaya muna. Na'am.
يسبق البرق إذا ما لطفا.
معشرا وقفوا بالباب في من وقفا، خالق الشيء بكن في قوله، كن فيأتي لم يكن مختلفا.
Malam ya ce,
يا خبير كن لطيفا دائما، واصرف السوء بلطف صرفا.
Wannan mun yi bayanin shi, ya koma baya ne.
من يدعوك يا رب الورى، راجيا للخير نال التحفا.
Ya kai Ubangijin Allah mai tausayawa, wanda yake tausayawanka yana riga kiftawa da gani, to Allah kai mana tausayawa, ya kai Ubangijin Allah.
أنزل اللطف وأدرك معشرا وقفوا بالباب في من وقفا، خالق الشيء بكن في قوله، كن فيأتي لم يكن مختلفا.
Malam ya ce, ya kai Ubangijin Allah, anzilil lutfa, Allah mun roƙe ka a wannan lokaci ka sauko mana da tausayawanka, wa adrik ma'asharan, Allah mun roƙe ka ka sa tausayawanka in ya ƙwararo kuma ya samu duk wanda yake sun tattara bakin kofanka, waƙafu bil babi, waɗanda yake sun tattara bakin kofanka, fi man waƙafa, waɗanda yake sun tsaya ne bakin kofanka saboda kai, saboda kuma tausayawanka, ya kai Ubangijin Allah. Malam ya ce, khaliqu shay'i, kai ne Ubangijin Allah mai halittan duk wani abu, bikun fi qaulihi, idan za ka yi halitta ya kai Allah, abin da kake cewa cikin magananka shine kun, kasance, kun fayati lam yakun mukhtalifa, kana faɗin abin nan ya kasance sai abin nan ya zo, ko abin nan ya kasance baya saɓani, baya saba maka akan abin da ka faɗi na umarni, kun fayakun. Domin umarnin Allah, al'amarin Ubangijin Allah shine innama yaqu in idza arada shay'an, in Allah ya so wani abu, innama yaqulu lahu kun fayakun, cewa Allah ke yi kasance sai abin ya kasance. To shine malam ya ce khaliqu shay'i, kai ne Ubangijin Allah mai halittan komai, bi kun fi qaulihi, da cewa kun a cikin faɗinka ya kai Ubangijin Allah, fa ya'ti lam yakun mukhtalifa, kana faɗin abin nan sai abin ne ya tabbata yadda kake so, kuma abin bai isa ya saba da umarninka ba. Allahu akbar.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
كلنا بالعون ربي واهدنا سبل الخير كمن قد سلفا، واقض ما في النفس من حاجاتنا، قاضي الحاجات رب عرفا.
Malam ya ce, kun lana bil auni rabbi wahadina, ya ce ya kai Ubangijin Allah al-Latif, ka kasance muna bil auni, kai ne Ubangijin Allah da muke roƙo, ka zamo kai ne wanda za ka tausaya mana wurin neman taimakonmu. Rabbi ya kai Ubangiji na, koko ya kai Ubangijinmu, wahadina, kuma Allah kai ne mai shiryarwa, ka shiryar da mu a ina subulal khairi, tafarki na alheri, bi ma'ana hanya na shirya, kaman qad salafa. Allah mun roƙe ka, ka shiryar da mu kaman waɗanda yake suka gabace mu, sahabban manzon Allah sun ka shiryu, kuma kaman yanda ka nuna musu tafarki mafi daidai. Malam ya ce waqdi ma fi nafsi min hajatina. Allahu akbar. Ya ku ƴan uwa musulmai, duk waɗanda kuke jin mu a wannan lokaci, kowanne muna da buƙata a cikin zuciyarsa wanda yake ba wanda ya sani sai Allah. To shine malam ya ce, ya kai Allah al-Latif, waqdi ma fi nafsi min hajatina. Allah mun roƙe ka abin da ke cikin zukatanmu na niyya, na neman buƙata na alheri, to Allah mun roƙe ka ka biya muna waɗannan bukatun nan. Qadiyal hajati, Kai ne Ubangijin Allah mai biyan duk wasu bukatu, Rabbun urifa, kai ne Ubangijin Allah kai kaɗai wanda yake aka fi sani, kai ne wanda yake ake dawowa zuwa gare ka a lokacin da ake bukatan taimako. To Allah, mun roƙe ka bukatunmu wanda muka sani muka faɗi, Allah ka biya muna. Wanda yake ba mu sani ba mu faɗi ba, Allah ka fi mu sani zuciyarmu yake, Allah ka biya muna.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
رب ندعوك بما تعلمه بدعاء دعاه
Allahu akbar. المصطفى
فأجبنا يا مجيب عطفه عم كل لما عطفا.
الخلق Allahu akbar. Malam ya ce, Rabbi, ya kai Ubangijin Allah, nad'uka bima ta'lamuhu. Allah, muna roƙonka da abin da yake tun ba mu faɗi ba Allah ka sani. Bidu'a'in, da irin addu'an nan, qad da'ahu al-Mustafa, irin addu'ar nan wanda Annabi Muhammad al-Mustafa bi mana al-Mukhtar, irin addu'an nan da annan Muhammad ya yi, wannan ke gwada muna idan za mu yi addu'a, mu yi addu'a mu bi ta hanya na sunnan annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine malam ya ce, Rabbi, ya kai Ubangijin Allah, nad'uka, muna roƙonka, bima ta'lamuhu, addu'a roƙo wanda yake ko ba mu faɗi ba Allah ka sani, bidu'a'in, da addu'an nan wanda yake ko da wani addu'a kadda ahul Mustafa, wanda yake annabi Muhammad sallallahu yayi irin wannan addu'a. To Allah, muna roƙonka da irin wannan addu'a. Sai malam ya ce, fa ajibna ya mujibu atfuhu, ya kai Ubangijin Allah, muna roƙonka ka amshi addu'anmu, ya kai wanda yake mai amsan addu'a, wanda yake atfuhu, wato tausayinka. Hawa yau daga al-lutuf kenan malam ke amfani da shi, mun gaya muku da suna al-latif malam yayi wannan addu'a duka baki ɗaya. Yace fa ajibna ya mujibu, Allah mun roƙe ka ya kai mai amsan addu'an wanda ya durƙufa a gabanka, to Allah ka amshi addu'anmu, wanda yake atfuhu, wanda yake ya kai Allah tausayawanka amma kullal khalqi lama atafa, kai ne wanda yake idan tausayinka da jin kanka da rahamanka zai kwararo, yana ammama, yana hada kowa ne, kowane halittanka, dabbobi sun samu nasu, mutane su samu nasu, aljanu, hatta wato ciyawa, kowa ya samu nashi. Lama atafa, a lokacin da Allah ka tashi yin tausayawanka, ka tashi yin jin kanka, to Allah ka sa muna cikin wa'anga wanda yake tausayawanka da jin kanka zai kai gare su.
يا سريع اللطف يا من لطفه يسبق البرق إذا ما لطفا.
يا لطيف اللطف
لا ينقضي
غمر الخلق بلطف وشفاء، إنني عبد له معترف، غفر الذنب إلهي.
Allahu akbar. Malam ya ce, ya latifun lutufuhu la yanqadi, ya ce ya kai Ubangijin Allah mai tausayawa, al-latif, wanda yake lutufuhu tausayawansa la yanqadi, baya yankewa. Jama'a, tunda Ubangijin Allah ya suma baka iska, ya yanke iskan? Allahu akbar. Ya latifun, ya kai Ubangijin Allah al-latif, wanda yake lutufuhu, wanda yake tausayawanka la yanqadi, wallahi baya yankewa. Malam ya ce gamaral khalqa bi lutfin wa shifa. Allah shine wanda yake gamaral khalqa bi ma'ana satar al khalq, shine Ubangijin Allah wanda ya suturta ka, ya suturta ki, ya suturta ni. Jama'a, ka duba laifin da muke yi tsakaninmu a ɓoye. Inda ce za a ce wani rana mu tashi cikin dare karam sai gari ya waye, wallahi da an ga abin da yake za a yi mamaki. Da an ga waɗanda ake ganin su mutanen ƙwarai, an ga abin da suka yi a cikin dare. To shine malam ya ce gamaral khalqa bi lutfin wa shifa. Allah shine wanda yake ya rufe asirin bayinsa Don me? Bilutufin, domin tausayawansa, washafa, ya kuma ya warkar da mu a cikin curutanmu wanda yake muna neman jinya ba mu samu. Ubangijin Allah mai jinya shine Ubangijin Allah. Malam ya ce, innani abdun lahu mu'tarifun, Allah ni wani bawa ne, ko kuwa mu ce Allah mu bayi ne naka waɗanda suke mu'tarifun, mun yadda nahnu muznibun, mun yadda cewa Ubangijin Allah mu masu zunubi ne, Allah mun yadda mu masu laifi. To shi malam ke nufi innani abdun lahu mu'tarif, ni bawa ne naka ya kai Ubangijin Allah wanda yake na yadda cewa ni mai laifi ne. Gafara zamba ilahi wa afa, to Allah na roƙe ka kai mini gafara ya kai Ubangijin Allah, kuma kai min rangwami. Allahu akbar. To Allah mun roƙe ka, Allah mun yadda mu bayinka ne masu laifi, to Allah kai mana gafara kuma kai mana rangwami insha Allah. Jama'a ku ce amin.
لا أرى التكدير في ساحته، حسبي الله وكيلا وكفى، يرحم المذنب باستغفاره، وعفو عن عبيد قد هفا.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Malam, subhanallah. Malam ya ce, subhanallah, wurin koma nan ga abin ya wuce. Ina nake ma ne? Subhanallah. Tayyib. Malam ya ce, la ara takdira fi sahatihi. Malam ya ce, ba na ganin wani abu da yake ya canza kamanni a cikin mulkin Ubangijin Allah. La, ba wanda ya isa Ubangijin Allah ya kaddara kai arziki, mai shi ya ce ba ka yin arzikin nan, ba mai shi. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka gane, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Idan Allah ya ce ka yi arziki, ka yi mulki, ka yi ilimi, ka yi shahara, ka yi matsayi, to ba wanda isa ya hana. Wa ma yumsik, abin da Ubangijin Allah kuma ya riƙe, fala mursila lahu, ba wanda ya isa ya baka. Wannan aya kenan Qur'aniyya. Shine mala ya ce la ara takdira fi sahati, shi bai ga ikon wani da zai iya canza wani abu a cikin mulkin Ubangijin Allah ba, ko kuwa cikin daura Ubangijin Allah ba. Shi malam ya ce hasbiyallahu wakilan wakafa. Allahu akbar. Yace Allah ya ishe ni, wato ya zama mini shine wakili mai maye mini a cikin kowane hali. Duk wani sharri da yake mutum kake ganin wani zai yi maka, to ka dogara ga Ubangijin Allah, ka yawanta cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe ni, kai madalla da wannan abin dogaro, madalla kuma da wannan mai mayewa. Malam ya ce shi Ubangijin Allah nan shine wanda yake yarhamul muzniba bistighfarihi. Allahu akbar. Allah shine wanda yake jin kai, shine wanda yake jin kan waton almuznibu, wanda yake mai zunubi, mai laifi, don me? Bistighfarihi, domin yawan istighfarin mai shi. Allah subhanahu wa ta'ala, in mutum kana yawan istighfari sai Allah ya maka jin kai, ya maka gafara. Wa afuwun an ubaidin qad hafa, sannan Ubangijin Allah shine wanda ke kuma rangwami ga bawansa wanda yake ya yadda cewa Allah na yi laifi, to Ubangijin Allah sai ya maka gafara. Amma idan kai laifi baka yadda ka yi laifi ba, to ko ka yi istighfarin ma banza ne, sai dai ka yadda Allah na yi laifi sannan ka nemi gafara. To Allah mun roƙe ka, mun yadda mun yi laifi, mu masu laifi ne, Allah ka yi mana gafara. Jama'a kuna saurare na ko ba ku ji na? In kuna ji na, don Allah Malam Albani, Malam Abu Shababa, ku bari in ji kamar ana ji na insha Allah, sai in ci gaba.
وكفى، يرحم المذنب باستغفاره.
Jama'a kuna ji na ko?
وعفو عن عبيد قد هفا.
Malam Albani, ku tap mini, ko Malam Abu, ko Malam Abu Shababa, ko Sheikh Abdul Samad.
خالقي يا ناصري يا رازقي، شفع المختار في عبد هفا. أنت رب الكل يا نعم الذي بجلال وكمال وصفا.
Jama'a, ku tap mini. Jama'a, kuna ji na ko? Jama'a, kuna ji na ko? Tayyib. Tayyib, masha Allah. Masha Allah. Malam ya ci gaba ya ce, Khaliqi, ya kai Ubangijin Allah wanda yake kai ka halicce ni, ya Nasiri, Ubangijin Allah kai ne mai taimako na, ya Raziki, Ubangijin Allah kai ne mai wadata ni. Allahu Akbar. Bi ma'ana, ya Khaliqina, ya kai, ya Khaliqana, ya kai Ubangijin Allah da yake kai ka halicce mu, kai kake taimaka muna, kuma kai ne ke azurta mu. Malam ya ce, shafi'il muhtara fi abdin hafa, ya kai Ubangijin Allah, ka ba annabinka al-mukhtaru wanda yake zababben nan tashin alkiyama, ka ba shi iko a cikin bayinka ya cece su, bayinka waɗanda yake sun kuskure. Allah, mun roƙe ka, ka sa muna cikin waɗanda bayi waɗanda tashin alkiyama manzon Allah zai nemi muna ceto wurin Ubangijin Allah jalla subhana. Malam ya ci gaba ya ce, anta rabbul kulla, ya ce Ubangijin Allah kai ne Ubangijin duk kowane abu baki ɗaya. Ya ni'imar lazi bijalalin wa kamalin wusifa, ya kai Ubangijin Allah kai ne mai ni'ima wanda yake ana siffata ka da ɗaukaka da buwaya. Kai ne Ubangijin Allah, kai kada ke da wanga sifa, ana ce maka zul jalali wal ikram. Allah, an siffata ka da jalala, ka girmama, wa kamalin, kuma Allah ka kammala, ka cika. Allah kai ba kamar irina ba ne, a ce hanci na ya malkwaɗe, ido na ya latse. La, anta Ubangijin Allah kai ne wusifa, wanda aka siffata ka bi jalalin wa kamalin, an siffata ka ɗaukaka, ka buwaya, ka ƙasaita, kuma wa kamalin, kuma Ubangijin Allah ka cika a cikin komi, a cikin sunan nakinka, a cikin aikaceceniyanka. Ubangijin Allah ba a samun kuskure. Allahu akbar.
لا تدعني عن شهود ساعة.
Allahu akbar.
إن شهد الشهد فيه قد صفا.
Malam ya ce, la tada'ani an shuhudin sa'atan. Wannan magana bi ma'ana Ubangijin Allah, kakka ƙyale ni ka rabu da mu, Allah mu ne bayinka, kakka rabu da mu a cikin fitina ko da cikin sa'a ɗaya ne. Allah kakka sa mu cikin jarabta ko na minti ɗaya. Inna shahadar shahadi fihi qad safa. Wannan magana malum suka ce a shahadin ga malam ya sifata wannan magana da kaman zuma. Idan mutum aka je aka samo zuma a cikin daji, kaga idan aka zo an ga wasu abubuwa, kumin gafara, wasu share-share ciki, to idan aka kai gida sai a tace. To Ubangijin Allah, wannan malam na roƙo Allah kakka saka mu cikin watan fitina ko cikin masiba ko na minti ɗaya, kai Ubangijin Allah, saboda Ubangijin Allah ka sanya mu cikin waɗanda yake ka tsare su, ka tace su, ka kiyaye su gabanin fitina. Allahu akbar. Shi malam ya ce, ya halimun, Ubangijin Allah ya kai ne Ubangijin Allah wanda yake ya kai matuƙa wurin haƙuri a lokacin hushi. Abinda muke yi ma Allah, ya ku bayin Allah, kowannenmu ya sani irin abin da yau ake yi ma Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala. Da Ubangijin Allah zai kama mu, zai yi hushi akan abin da yake muke yi masa, da duniya ba kowa yau. To malam ya ce, ya halimun, ya kai Ubangijin Allah, kai ne wanda ka kai matuƙa Cikin haƙuri a lokacin da aka husata ka. To hilmuhu qad wasi'a. Mala ya ce kun ga haƙuri ubangijin Allah ya yalwaci ko ina. Kafiri ma wanda Allah ya yi shi ya ce ba Allah, Allah ya yi haƙuri. Mu da muka ce mun yi imani da Allah muna sabon Allah, Allah ya yi haƙuri. Allahu akbar. Shi ne mala ya ce qad wasi'a, haƙurinka ya kai ubangijin Allah, hulmuhu qad wasi'a, haƙurinka ya kai Allah ya yalwaci kowa, ya kai kuma ko ina. Ya ce abda su'in, Allah wani bawanka ne wanda ya kai matuƙa cikin laifi, cikin zunubi, kadigawa, wanda yake ubangijin Allah kuma wato ya yi kuskure mai yawa. Bi ma'ana mu da muke tare yau, da ni da ke faɗin, mu duka bayin Allah ne, amma mun yi kuskure cikin rayuwarmu, muna cikin yi hawa yau, har gobe ma mun yi. To muna neman gafaran ubangijin Allah. Kadgawa, ubangijin Allah, na gane cewa wato na rudu kuma mun yi kuskure, wan harafa, kuma Allah mun ƙetare iyaka, inda ka ce mu bi mun yi inhirafi, mun canza, maimakon ga hanya madaidaiciya wani wuri muke bi. To ubangijin Allah, kakkaban mu a cikin wannan fitina, wannan jarabta ya kai ubangijin Allah.
يا حليم حلمه قد وسع، عبد سوء قد غوى وانحرفا.
Allahu akbar.
فلك الحمد على ما حصل، ولك الشكر أزلت الأسفا، فبلطف منك كم من كرب فرجت باللطف لطفا أسعفا.
Allahu akbar. Malam ya ce, falakal hamdu, godiya ya tabbata gare ka ya kai ubangijin Allah, alama hasala, akan abin da yake muka aikata ya gabata na kuskure, kuma godiya ya tabbata gare ka, dukkan yabo ya tabbata gare ka ya kai ubangijin Allah akan ni'ima wanda yake kayi muna. To walaka shukuru, kuma godiya ya tabbata gare ka ya kai ubangijin Allah, azalta al'asafa, ubangijin Allah kai ne wanda yake al'asaf, wato baƙin ciki, kai ne wanda yake azalta ka gusar da shi. Kowannenmu an taba samun wani rana abu ya dame ka, an ka ɓata maka rai, ko matanka ne, ko mijinka ne, ko ɗiyanka ne, ko babanka ne, ko ummanka ne sun ɓata maka rai, ko kuwa a'a wani ma ne kaga ya take hakkin ubangijin Allah ranka ya ɓata. To lokacin nan daga baya shi malam ya ce azaltal asafa, Allah kai ne wanda ka gusar da ɓacin rai da baƙin ciki da yake ya same mu. Malam ya ce fabi lutfin minka, saboda waton tausayawa da gare ka, kan min kurabin, so nawa damuwa da bakin ciki da bala'i da ya same mu, furrijat bil lutufi lutufan as'afa. Allahu akbar. Yace wannan bakin ciki da wannan damuwa da wannan masifa, furrijat, ubangijin Allah ka warware muna shi, ka kwaranye muna, ubangijin Allah ka kiyaye mu gabarin shi. Bil lutufi, da tausayawanka ya kai ubangijin Allah, lutufan as'afa, saboda wani tausayawanka wanda yake ya tafiyar da bakin cikin da ke tare da mu ya kai ubangijin Allah. Abin ya ƙare kenan insha Allah.
صل يا رب على الهادي الذي جاء بالنور أزال التلفا، وكذا الآل وسلم دائما، ندخل الجنة نهدى الغرفا.
Allahu akbar. Subhanallah.
جعفر.
Jama'a, malam ya ce Ka jama'a, ku bari koma da abin baya kadan. Malam ya ce, salli, Allah ka daɗa salati da tsira, ya Rabbi, ya kai Ubangijin Allah, alal hadi, zuwa ga alhadi mai shiryarwa, shine annan Muhammad, allazi, wannan alhadin nan annan Muhammad sallam, wanda yake ja'a bin nuri, shine wanda yake ya zo da shiriya, azalar talafa, shine da ya kawo shiriya sai ya gusar da halaka. Allahu akbar. Ko kuwa da ya zo da shiriya sai ya gusar da wato bata, shine annan Muhammad sallam. Malam zai gama waƙinsa sai ya faɗo kan yi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati, ya ce salli ya Rabbi, Allah ka daɗa tsira da amincinka alal hadin lazi, akan wato annabinka mai shiryarwa wanda yake ja'a bin nuri, wanda ya zo da shiriya kuma azalar talafa, ya gusar da abin da ake ce ma bata. Malam bai tsaya wurin ba, ya ce wa kazal ali, haka nan kuma duk iyalan gidan manzon Allah ka daɗa tsira da aminci gare su. Wasallim da'iman, Allah da tsiranka da amincinka kuma su tabbata kowane lokaci akan iyalan gidan manzon Allah da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace nadkhulul jannata nuhudal ghurafa. Allahu akbar. Yace Allah ka sa mu kuma wanda yake mu zama cikin nadkhulul jannata, za mu shiga aljanna nuhudal ghurafa, bi ma'ana Allah ka sa mu cikin waɗanda za su shiga cikin aljanna nuhuda, in ya so a shiri a ga wato a ci gabansu, a nuna musu gurafa, makwancinsu ko kuwa gidajensu ko kuwa dakunansu. Allahu akbar. Jama'a ku ce amin. Wannan ya tabbata cikin ayar Alkur'ani, Allah ne da kansa ko kuma mala'ikunsa zai sa su ce idkhulul jannat idkhuluha bi salamin aminin. To wannan abin da malam ke nufi kenan, ya ce wa sallim da'iman, Allah ka da aminci duk wato abadan, da'iman nadkhulul jannata, muna masu shiga aljanna, ana ce muna idkhuluha bi salamin aminin, ku shiga aljanna da aminci kuma kuna amintattu. Ya so nuhudal ghurafa, ana nuna muna kai malam Albani ga gidan ga duka naka ne, kai ma malama Suwai ba nan ga duka naka ne, wane da wane ga gidan ku nan, gidan sama 100, gidan kowa. Nuhudal ghurafa shi malam ke nufi. Allah mun roƙe ka, ka sa mu cikin waɗanda yake za su shiga aljanna, ya kai ubangijin Allah, ka sa mu cikin waɗanda yake za su shiga aljanna bi salamin aminin.
التلفا وكذا الآل وسلم دائما ندخل الجنة نهدى الغرفا.
Allahu akbar. Allah ka taimake mu, Allah ka mana gafara. To wannan shine inda malam ya ajiye waƙansa da suna da ya addu'a da shi, shine Ya Latif. To Allah mun roƙe ka albarkacin wannan suna naka Ya Latif, albarkacin wannan addu'a da wannan bawan Allah a Sheikh Salih Al-Ja'fari yayi da wannan suna na Ubangijin Allah. Allah ga muna muna roƙonka, Allah mun roƙe ka, kai muna gafara, Allah ka tausaya muna, Allah mun roƙe ka, ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Allah mun roƙe ka, aljanna muke buƙata, Allah ka bamu. Allah mun san ba mu yi aikin shiga aljanna ba in dai ba da jin kanka ba, to Allah ka bamu aljanna da jin kanka. Allah laifi wanda yake mun yi mun sani, kai muna gafara, wanda yake ba mu sani ba, Allah kai muna gafara. Duk waɗannan addu'o'i wanda wannan malami ya roƙi Ubangijin Allah, Allah mun roƙe ka, ka karɓa muna, ka sa mu cikin waɗanda yake za su samu wannan tausayawa naka in Allah ya yarda. Jama'a ban ga fa kuna cewa amin ba fa, to ni na ce amin, amin kuma amin. Allahu akbar. Allah sa mu dace. Wannan shine ƙoƙari wanda yake mun iya mun yi. Ubangiji Allah muna roƙonka, inda muka yi kuskure wurin fassara wannan waƙa, Allah mun roƙe ka, kuskure namu ne na almajirai, Allah kai mana gafara. Inda muka yi daidai a cikin ƙoƙarin mu kuma, to Allah da mu da muka faɗi da wayanda suka saurare mu, Allah mu duka ka ba mu ladan shi. Wannan malami wanda ya shirya wannan waƙa da wannan sunan Ubangijin Allah mai girma, Allah mun roƙe ka shi ma ka biya masa buƙata inda yake, Kai masa gafara. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.